Wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau na kawo muku update ne, ko in ce na kawo muku announcement dangane da Pi Network issue na canjin suna da kuma phone number da tentative KYC approval. Idan yau ne farin shigo wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Dangane da canjin suna, sun yi magana a kan wannan announcement ɗin da suka fitar na inda suka yi wannan dogon rubutun. Sannan ga masu buƙatar gyaran edit na number wayansu, ko akwai wata number da suka sa ba daidai ba, ko kuma sun yi verification ba daidai ba, sun yi magana a kanta. Sun ce mutum ya je ya yi updating na Pi ɗin shi, Pi Network nashi, sannan sai ya shiga inda aka rubuta profile ya rinƙa yin checking. Idan sun ba da dama, za ku ga su rubuta updating a lokacin da suka buɗe ma kowa damar ya gyara number wayan shi. Za ku ga a rubuta updating a profile. Bara in nuna maku yadda abin yake. Yauwa, kamar yadda kuke gani nan, phone number ɗina na yi verification ɗin shi, ya yi mun good. To idan ka je ka yi updating, za ka jira su, kuma akwai wata hanya da ake bi, za su faɗi zuwa gaba inda za ka yi edit na number wayanka. Nan dai nake tunanin za su rubuta update. Idan kana buƙata, sai ka taɓa ka je ka yi ainihin updating naka. Sai mu koma baya akan canjin suna. A wajen canjin suna, update ɗin da suka fitar ne suka ce, "Two new updates might help unlock your KYC application if you take action. First, Payoneer were rejected due to difference in their Pi account name and their real name in ID document. Should either spend Pi to update their name or appeal to result," har zuwa dai ƙarshen turancin. Abin da suke magana a nan shine, za mu tafi kai tsaye a fassarar da na yi a cikin wato Telegram channel nawa. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo, wato link ga mai buƙatar update akan mining da crypto, sai ya je ya yi joining. Saboda ba kowane update ba ne muke ɗorawa a kan YouTube, sai dai mu yi screenshot ko kuma mu yi hoto kamar yadda kuke gani haka, mu ɗora, mu yi indicating inda mutane za su gane, sai mutum ya je ya joining. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fassarar abin da suka rubuta a inda suka ce sabbin abubuwa guda biyu na iya taimaka maka wajen warware matsalar aikace-aikacen KYC ɗinka idan ka ɗauki mataki na farko. Payoneer waɗanda aka ƙi aikace-aikacensu saboda bambancin tsakanin sunan asusun Pi ɗinsu da sunan da ke takardun shaidarsu na ID card. Su iya amfani da Pi ɗin sabunta sunansu ko su yi ƙorafi don sake tura aikace-aikacen KYC ɗinsu na biyu. Payoneer na iya gyara ƙananan kurakurai har zuwa lambobi biyu a lambar wayar asusunsu idan ba a tabbatar da ita ba. Waɗanda abin ya shafa su gyara wannan ta hanyar saitunan bayanansu a cikin Pi Mining App yanzu, musamman idan suna da matsayin KYC na wucin gadi kuma suna buƙatar amfani da lambar da ta dace don sake saita kalmar sirri da tabbatar da asusunsu. Gaba ɗaya wannan bayanin, yanda za ka fahimta, zan maka bayani a dunƙule in kuma warware ma yanda abun yake. Abu na farko, sun yi magana a kan canjin suna. To shi canjin suna, suka ce za su iya baka misali damar canjin suna, amma za su ɗauki wani abu daga cikin Pi Network ɗinka. Ma'ana, za su yi charges na wannan canjin sunan, kamar dai Remita ne dai misali. To za su yi charges ɗin wani abu daga cikin Pi Network ɗinka domin su baka damar canjin suna. Sai kuma abu na biyu, suka yi magana a kan gyaran number waya.
Suna magana akan za su baka dama domin ka gyara kalma ko kuma number guda biyu daga cikin lambobin wayanka a cikin Pi Network, a yanda suka rubuta kenan. To, shi wannan canjin number ba charges za a yi ba, shi kuma za ka je ka updating kamar yadda na faɗi a baya na Pi Network naka, sai ka jira mu ga ta ina mutum zai canza sunan. Za su ba da dama ne a fitar da gurin dannawa a canza suna, ko kuma ta Pi Browser za a canza, ko kuma duk dai ko mai meye dai, idan sun yi magana za mu sanar da kuma shi ainifin canjin sunan. Ta ya za a canza sunan, ta ina za a yi charges ɗin, da komi da komi za mu yi ainifin magana a ciki. Da canjin password da suka yi magana a nan ciki, in dai suka fitar, to za mu zo mu yi maku bayani. Ko ma dai meye za mu nuna muku insha Allahu. Sai abu na gaba shine abin da ya shafi tentative approval, tentative KYC approval kenan, wanda idan muka shiga Pi Browser ɗinmu za mu ga cewa akwai mutanen da suka riga suka yi KYC kuma an yi approve, ya yi green, daga baya kuma ya koma tentative. Wasu ma an masu migrating, wasu kuma ba a yi masu migrating ba. Ga dai yanan dai. Idan kuka shiga za ku ga tentative. To, dalilin da yasa suke sa mutane tentative, suna son su tabbatar da cewa kai ɗan adam ne ko robot. Shi yasa za ku ga sun ba da dama mutum ya yi liveness, kamar irin hoton nan wanda za a ce ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli dama, ka kalli hagu. To, shi wannan shine zai tabbatar masu da cewa kai ɗan adam ne ko robot, saboda akwai mutane masu yi masu, kamar in ce masu yaudarar su, suna buɗe account account sama da 50, sama da 100, wanda robot ne ke aikin, ba wai ɗan adam ba ne ba. To, shine suke son a yi wannan, ko da sun ma migrating, to sai su cire KYC approval ɗin, sai su ce ka je ka yi wannan liveness ɗin domin su tabbatar da kai ɗan adam ne. Ba abin da ke ba su haushi akan masu amfani da robot, saboda in dai ana amfani da robot, to wasu ga can project ɗin an riga an ƙwace shi. Shi yasa za ku ga suna yawan yin magana akan robot. Amma idan multiple account ne, za ku ga ba su cika damuwa ba kamar yadda masu amfani da robot, saboda wata rana ga su can an yi kamar yadda aka yi ma Paws, aka yi hacking ɗin Twitter account ɗinsu, to wata rana ga can wasu sun ƙwace project ɗin. To, shi yasa suke ƙoƙari domin su cire robot daga cikin project project nasu. Wannan kenan. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo kamar yadda na faɗi. Sannan kuma ga mai buƙatar tambaya akan bidiyon da nake ɗorawa, sai ya bi ni a Facebook, ya searching ɗin Aminu Tech, zai ga hoto na YouTube channel ɗita, sai ya je min magana, saboda a can ya fi, saboda yanayin dokoki na ainihin YouTube. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon, mu haɗu a bidiyo na gaba.